Wannan kenan. Na biyu, ashe tambihin da na so in yi na mance, saboda tuni da na sa amin aka yi mun sai mantar da ni tambihin. Shine a raina nake son kan fara karatu na yi. Wato game da 'yan uwa masoya, ina godiya sosai bisa fatan alkhairi da addu'o'i da kalmomin ƙarfafawa ko kuma bege da yake sa wasu ma a ce kamar sun shiga jazba. To lallai alhamdulillah mun tabbata ihlasi da ƙauna suke sa haka. To sai dai akan samu wake ɗaya da ake cewa ɓata gari, wanda kullum nakan irin wannan tambihin don toshe kafa. Alhamdulillah sautukan nan duka kishi ne na Allah da fahimtar saƙon da miƙa wa Allah da ma'aiki wuya ya sa wasu suke shiga cikin jazbar da suke waɗannan kalmomi na goyon baya ko addu'a ko kirari. Duk da alhamdulillah an tambihi, na san ‘yan uwa da yawa sun haƙura sun danne. To roƙon da nake sa in yi shine cewa a daɗa haƙuri a danne. Za ku ji an kwanukan nan ana sako baki ta can ana wasu irin maganganu da ba a tsarin mu ba ne. Ai maƙiyinka ne dama ko wani abu irin wannan. To ina tuhumar wannan tsarin daga can suka tsaro a zo a dinga yi a karatu yana fita. Ma'ana ana son a shiga cikin masoya a ba da saƙo da zai ɓata sunanmu. Ai maƙiyinka ne baya ƙaunarka. To shi ya tsaro a zo a faɗa. Tsarinsa ne wannan. Ba wani ɗan kabu dan na karatu zai sako min baki ta can yana cewa da wani ai maƙiyinka ne. Tsara shi aka yi, sawa aka yi. Wadaran mutumin da bai da komai sai makirci a rayuwarsa. Kai ba ka da lokacin kanka ne sai zama kai makirci. To ba ɗalibin da na raina wannan rainan. Don haka bare ne ba ɗan makaranta ta ba ne. Wanda zai zo ina karatu ya zuro baki yana ci ina magana da ta shafi addini na, yana ci kama suna wani yana cewa maƙiyinka ne. A gaya wanda ya turo a zo a faɗa, shi ya yi wa mabiyansa wannan rainu. Mu nan abin da yake gabanmu shi ya dame mu. Yanzu mutane abin da ya dame su ya za a yi ma a tantance musu addinin, a tsayar musu da shi, a kare alfarman manzon Allah. Duk wani hayaniyar yanzu kai ta shafa, ka je kai a bakka. Duk Allah ka ƙyale mu mu shagala da abin da yake gabanmu. Muna da ayyukan yi da yawa. Da haka hatta masu kirarin ku yi haƙuri, ku yi addu'a kawai. Ba sai an kirarin ba, a yi shiru kawai. A bannin dinga karatu ba wata magana. In abin ya ci ya ci, ai kabbara wannan ba laifi ba ne, ba za a hana wannan ba, zikiri ce. Kuma su ma ai ba za su turo a zo ai kabbara ba. Da haka duk wani kirari ko me ya ciyo ka kawai kai kabbara, shine zai zama da farko kirarin ce mafi girman kirari, na biyu zikiri mafi girman zikiri, sannan kuma ka toshe kafar masu zuwa su fake da kirarin naka su yi sharri dan ya fita a karatuna, masu bi a duniya su ɗauka cewa mummunar raino nake wa na tare da ni. Shi ne ma'anar wannan kalmomin da aka fara jajjefo mun su. To don kar ma a yi nisa mutum ya yi ya zama na dan na yi niyyar an kuma wannan zan magana. To amma sai na ga kafin a yin in ja kunne kan ma mutum ya yi. In ma turo ka aka kai to ko ma ka ce ya gane, a canja wani abu, wannan dai na gane. Duk wanda yake gunnan wallahi ba abin da ya dame shi Allah zai tsira a lahira. Wannan ita ta tara jama'a, shi yasa suka ki fashewa. In banda da wannan aqidar a zo ana kisan kai ba maceci, duk wanda shi zai cece mu shine ya zama madoki, wanda duk za mu kai kuka sai ya dada sa madoki kanmu. Amma a haka jama'a ƙara tudduwa suke, ɗaya bai ja da baya ba kan wannan wasa zai haka. Waɗanda duk suka taro nan lahira ce ta haɗa su.
Da haka ba wani wanda ya zo nan don wani kullaci ko wata ƙiyayya ko wannan mai da martani da mai mun ne dan kare kai ne. Da mutum zai rabu da mu ya harkarsa, za mu manci Allah ya kawo shi duniyar ma, ballantana wani abu da yake yi a cikinta. Mu abin da yake gabanmu ya ishe mu. Yanzu ga ta wayi an wayi gari, juma'a da nake zuwa in ja zikiri, tafiya ta tafiya, zikirin yanzu ma ba na samun zo in ja. Lokacin karatun ma rubutun yana haɗe shi daga juma'a sai juma'a, kuma rubuce-rubucen da za a ta tasu juma'ar ma fitowar juma'a ma ba zai yi ba. To ni da nake da irin wannan hidindimu, kuma kwanukan nan baka da garantinsu, in ma suna da yawan kamar yau sai su kare, balle baka da garantin yawan nasu, musamman kana kewaye da waɗannan hare-hare, kullum a shirye kake ta ina shahada ka za ta zo. Kai za ka tsaya kana ɓata lokacinka a shirman banza da wofi. A ayyukan da suke gabanmu da yawa. Iya abin da na samu kuran juma'a aka gaya wa ma'aikin Allah, ai musulmin kirki ba zai iya bacci ba a tabbata an ba da kariya ga janabin annabi ba. Iya wannan ana cewa ya yi irin wannan program 700 da wani abu, shi kaɗai ne, kuma daga ɓangare ɗaya ne daga ɓangarorin magautan ciki da waje da aka kewaye annabi. Yanzu wannan irin waɗanda ma su ake cewa maɗauka tutar sunna sani, muke ta daga da su akan haƙoƙinsa da suka turmurmushi, suka taki, suka halatta alfarmarsa, suka keta ta, muke ta wannan rigimar da maɗauka tutar sunna a yadda ake ce musu. To da me za mu ji? Da waɗannan magautan, ko da waɗancan, ko da waɗancan, ko da waɗancananka? Wa muka samu? Mun samu Fadimatu Zahra. Allah ka raya Fadimatu, ka ba mu albarkar Sayyidatuna Fadima. Na Muhammad Hafiz tagwaye ka samu, to Allah ya ɗayyaba wannan fa. To namiji da mace muka samu, kuma an sami Abdul Jabbar, masha Allah. Wato abin an haɗa kenan da uwar ɗaki da kuma hadiminta. Abdul Jabbar aka sa da kuma Fadimatu Zahra. Allah ka ɗayyaba su, ka raya su, ka bawa annabi, ka bawa na Fadima, saboda girman ma'aiki Allah sallallahu alaihi wasallam. Na Khadija matsa masa ya haka, ai yadda ka miƙo ɗin zai wuyar karɓa, a nan za ka sa kan yawwa, ba daidai ka riƙe ba, yawwa haka. Ga Khadija mun samu kuma, ga Fadimatu, ga Khadijatu, ga khadimin.